Masu sauraro, Assalamu alaikum. A cikin wani fashin baƙi mai ɗaukar hankali da fitaccen ɗan jaridar nan Jafar Jafar ya gabatar, ya yi bayani mai zurfi wanda ke haska wasu kurakurai da yake ganin Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso sun tafka ta hanyar shiga jam'iyyar NDC. Haka kuma ya bayyana hasashensa cewa jam'iyyun adawa ba su ɗauki hanyar da ta dace ba wacce za ta kai su ga nasara a babban zaɓe mai zuwa. Ku saurari wannan bidiyo da kyau. Kafin daga bisani za mu kawo muku ƙarin wani fashin baƙi daga masani a fagen siyasa, Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, wanda zai yi tsokaci kan makomar siyasar ƙasar nan da kuma zaɓen shekarar 2027 mai zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum. Wato ina mamaki har yanzu na zauna ni kaɗai sai in ta mamakin ya aka yi duk wayewar a Peter Obi da Kwankwaso a siyasa, yadda aka yi suka shiga jam'iyyar NDC ba tare da sun daddale wasu abubuwa masu mahimmanci ba. Waɗannan abubuwa suna da nasaba wajen tabbatar da cewa a tsarin da suka kawo na tafikar da jam'iyya dole a bi shi, domin su ne jam'iyyar. Jam'iyyar NDC kamar fanko ce kafin su shiga. A kwalin ashana ma da ba komai a ciki ya fi wannan jam'iyya daraja. Domin kwalin ashana akwai kurji-kurji a gefensa wanda za ka iya zuwa ka ƙyasta ashanan, ko da ashanar ta ƙare, in ka ɗauko wata ashanar za a kunna a jikin wannan kwalin. To jam'iyyar NDC idan ba don Kwankwaso ba da Peter Obi, waye zai shige ta? Jama'a, duk jama'a da suke ta yunƙurin sai sun canja 'yan takara, sai sun yi kaza, sai sun bi ta bayan fage, sai wannan ya yi kaza, wannan ya zo a jam'iyya ya zo ya gaya masa magana, wannan ya faɗi wasu maganganu da ba su dace ba. Duk yana da nasaba da cewa sun shiga jam'iyyar nan ba tare da sun tabbatar an ba su sakataren jam'iyya, ko da sakataren jam'iyya da legal advisor ne. Legal advisor, in kana national secretary da legal advisor a jam'iyya, ba kowane cin kashi za a kama ka ba. Domin Wike, ministan Abuja, duk wannan abin da ya wa PDP da ya riƙe ta ya shaƙe mata ya hana ta yin abin da take so, yana da nasaba da cewa sakataren jam'iyyar a wannan lokacin yana hannun shi, sannan kuma legal advisor ma nashi ne. Waɗannan mukama suna da matuƙar muhimmanci. Ko ƙara aka kai in ana rigima da shi wannan Wiken misali, legal advisor nan zai iya zuwa ya ji ya bagarar da shari'ar ko ya wani abu da ba ra'ayin uwar jam'iyyar ba ne, ra'ayin wanda ya kawo shi ne. So haka jam'iyya take, ba a shiganta kawai haka. In kana da nauyi, kasancewa nauyinka ne zai ɗaga jam'iyyar, to ko a yaga a baka rabi ko a bar maka. Wannan shine magana. Amma da aka tashi, Kwankwaso kawai sai karɓo welfare secretary ko ya haƙura. Wallahi da a ce yana da waɗannan manyan mukaman a hannun shi, ba wani mai wasa da maciji da zai zo yana surutu a kan shi, ko kuma wani tuntumbo ya zo yana cewa kaza kaza, sun yi magana da shi, zai ba su kaso 40 ko kaso kaza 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 kaza. A agreement ɗin da aka yi kafin Kwankwaso ya shiga NDC, su duk sun ce masa suka yi duk wani abu na NDC a arewacin Najeriya a hannun shi yake. Ko menene sai yanda ya ce. Shi zai kafa 'yan takarkari na jihohin gaba ɗaya. To yau gashi Kano kawai, Kano kawai sun hana shi sakat. Bayan ya kashe wannan rigimar, ya ƙara kunna wata, ya kashe wannan su ƙara kunna wata, ya kashe wannan su ƙara kunna wata. Yau da yana da sakataren jam'iyya a hannun shi, duk wannan abubuwan ba za a yi su ba, wallahi ba za a yi su ba. So ni ina mamaki a ce abin nan a sun yadda sun ba da kai bori ya hau, har ake ta waɗannan abin nan a kace na ce. Domin da a ce sun tabbatar suna da waɗannan manyan mukamai a hannunsu, ba za ka taɓa jin komai ba, kataɓus ba za su yi ba. Duk wannan abun ganin cewa ba shi da uwa a gindin murhu ne. Wannan shine ya kamata a ce ya isa 'yan siyasa izina. Wannan abu in za ka shiga ko in za ka tsallaka titi, ka tsaya ka lura sosai da sosai. Kuma wannan abu yana da nasaba da rashin yin shawara yadda ya dace. Da a ce Kwankwaso ya zo ya kira shaƙiƙansa kafin ya shiga NDC, duk an zauna an gani. To yanzu in har ya manta wani abu, ɗan adam ajizi ne, zai iya manta wani abu da ya kamata a ce an yi kafin a shiga. To amma da ke shi kaɗai ya yi, sai ya zama Abubuwa irin wannan, wataƙila da a ce an baje a fefe, an gaya wa duka na sama-sama da ake tare da su, jagororin jam'iyya, an zauna a ce, "To ranka ya daɗe, kada mu shiga fa ba a ba mu kaza ba, ba a ba mu kaza ba." Sai ce, "Eh, ƙwarai ku, wannan ba ƙaramar shawara ba ce, na manta, na sha'afa." Duk da Kwankwaso gogagge ne a siyasa, amma kuma ai ba wanda Allah bai sa wa mantuwa ba, ajizancin nan na ɗan adam. So shi saka babu kyau, akwai babban matsala in za ka yi yanke hukunci a harkar siyasa, ka shiga ɗaki ka yanke hukuncin nan kai kaɗai, ka expecting kuma kowa zai zo ya bi ka. In ma kowa ya bi ka, za ka gani cewa akwai wani abu wataƙil da an haɗa kai an yi shawara, za ga cewa ba a shiga wani ramin da ake ciki yanzu da aka faɗa ba. Wannan shine shawara ta, ya kamata a riƙa lura kafin a yi decision. Sun shawara tana da matuƙar muhimmanci, domin wannan na tabbata da an baje lamarin a fefe kafin a shiga, an yi consultation sosai da sosai. Wataƙil dole za a ba da shawarar cewa lalle lalle kar a shiga ba a samu sakataren jam'iyya da legal advisor ba, ko a ba Peter Obi ɗaya, ko a ba Kwankwaso shi ɗayan, ko kuma ɗaya daga cikinsu ya riƙe guda biyun, tunda suna da fahimtar juna a tsakaninsu. Wannan shine bayani na, na gode.
Ai ba wani abu ne ya janwo wasu Kwankwaso abin da Jafar Jafar yake magana ba, illa matsuwa da suka yi da takara. Sun matsa ainun, shi yasa duk inda suke jin za su samu takara, ido rufe za su iya shiga. Kar a manta fa cewar Peter Obi jam'iyyarsa biyar, ya fara da APGA, ya koma PDP, ya koma Labour, ya koma ADC, ya koma NDC. Saboda haka kawai ya matsu akan ya zama. Saboda haka yanda Jafar Jafar yake tunani a ɗau lokaci a gana da makusanta a yi shawara, ya san wato ba za ta yiwu ba. To haka kuma ɗabi'ar Kwankwaso ba tun yau ba, waɗanda suka san shi sun sha faɗa cewar kullum kawai gaba gaɗi yake al'amuransa, shi yake yankewa kansa komai. Kuma da yawa daga cikin magoya bayansa sun yadda cewar su ɓangaren su ba shawara ba zaɓe, suna alfahari da cewar duk abin da oga ice shi kenan. Shi kuma wannan ta shiga kansa, saboda haka shi yasa ya ga zai wahala yi tunani irin wanda Jafar Jafar yi. Amma ko za su iya yin tasiri 'yan hamayya a zaɓen 2027 ko ba za su iya ba, gaskiya da sun ɗauko hanya yadda suka dunƙule a ADC ɗin nan, da sun ɗore a haka, kusan babu makawa da sun kada gwamnatin nan, da sun karɓi gwamnati. To amma sannan kuma wato yanda Jafar Jafar yake tunani cewar in aka sami muƙamai biyu, legal adviser da sakatare, da haka ba za ta saɓi NDC ba, ba lallai ba ne. Ai rikicin da yake ADC ba don ba su da legal adviser da sakatare ba ne, amma saboda daga dukkan alamu gwamnati da jam'iyyarta a matakin tarayya sun rantse ba za su bar wata jam'iyya ta yi motsi ba a 2027. Saboda haka duk wata jam'iyya sai sun dasa mata fitina. Saboda haka ko da NDC tana da sakatare da legal adviser, sai an samu fitina a cikinta. Daman da a dunƙule suke ne shine za su fi ƙarfin fitinar, amma yanzu da suke a rarrabe, kowa sai ya ji a jikinsa game da fitinar da za a dasa masa.
To masu sauraro, da fatan Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari, ya kuma gyara mana ƙasarmu Najeriya, amin summa amin.